An Abdullahi bin Buraida, an karɓo daga Abdullahi ɗan Buraida. Eh, ƙaramin ne. Radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yadda. Radiyallahu anhuma, an abihi radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, alwitru haqqun, lalle shi witri tabbatacce ne, shine haqqun thabitun, tabbataccen al'amari ne. Faman lam yutir, wanda duk bai yi wutiri ba, falaisa minna, baya tare da mu, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Manzo Allah ya ce duk wanda bai yi wutiri ba baya tare da mu. To sai dai hadisi ne wadda hasan ne, an gane? Iya abin da malamai suka dinga tafiya a kai shine hadisi ne wanda yake hasan, amma an samu saɓani, wasu sun ce da'ifi ne, wasu sun ce kuma hadisi ne wanda yake hasan. Da haka hadisi ya inganta. To amma wannan hadisin yana daga cikin hadisin da ya kawo rikici, wadda wasu malamai suke cewa dama wutiri fa wajibi ne. An gane? Akwai wanda suke da fahimtar wutiri mai wajibi ne, amma in an ɗauke shi da kalmar haƙƙun ɗin nan a matsayin wajib, an gane? Haƙƙun an ɗauke shi da matsayin mene? Wajib. To kaga su sun ɗauke shi, wannan hadisin yana ƙarfafa su akan cewa ba matsala, wannan ɗin ma na ɗan gyara shi a san yadda yi. In an ɗauke shi da matsayin haƙƙun, yana nufin mene? Wajib. Ya ƙarfafa maganan waɗanda suke cewa wuturi wajib ne. An dai san wuturi ai, ba muna yin shafa'i da wuturi ba? To kar ka yadda ka yi bacci sai ka yi wuturi, saboda kun ga irin yadda ake rikici, har wasu ma sun ce lalle wuturin nan fa wajibi ne. Amma gaskiyar magana ba wajibi ba ne, saboda Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. An riga an gama bayanin ababen da wajibi ne, ba a kawo wuturi a ciki ba. An kuma yi bayani akan as-salawatul khams, salloli guda biyar al-mafruḍat, wanda an riga an ce wajibi ne, ba a kawo wuturi a cikin ta ba. An gane? Da haka wuturi ba ta daga cikin wato wadda ake ce mata wato wajibi, ba wajibi ba ne. Kuma in ba ku mance ba, hadisin da muka karanta a baya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa annal witra laysa bi hatmin ka hay'atil maktuba. Kun tuna baya? Ita wuturi ba wajibi bace kamar yadda sallah farilla take. So nan yana gwada maka tabbas wuturi ba wajibi ba ne, amma fa sunna ce mai ƙarfi. Shi yasa da aka ga wasu ba sa iya bacci sai sun yi ta, saboda girman al'amarin. An gane? Yawwa. To ina ga in an fahimci wannan, mu je gaba. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat: ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 rak'atan, yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihin, ثم يصلي أربعا فلا تسأل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي ثلاثا. قالت عائشة: فقلت يا رسول الله، أتنام قبل أن توتر؟ قال: يا عائشة، إن عيني تنامان ولا ينام قلبي. متفق عليه. الله أكبر. وفي رواية لهما عنها: كان يصلي من الليل 10 ركعات ويوتر بسجدة ويركع ركعتي الفجر، فتلك 13 ركعة. Na'am, ku saurari hadisin ko? Ga lokacin yi na zuwa, shine Ramadana. Tana kusa kusa, Allah ya sa mu je a sa'a. Eh, Allah ya mana tsawon kwana. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha, Allah ya kara mata yadda. Qalat, Aisha take cewa, ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yazidu fi Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana karawa a cikin Ramadana ba, wala fi ghairihi, ko da a wajen watan Ramadana.
Annabi baya ƙarawa na raka'o'i ala 11 raka'a, baya ƙarawa akan raka'a 11. Ana ganewa? Na nafila ake nufi. Mai yiwa ‘yan uwa ana ganewa? Annabi baya ƙarawa akan raka'a 11. Yana yin raka'a 11 ne sallan tarawihi a Ramadana da wajen Ramadana. Yanzu kun ga babu Ramadana ai. To a yanzu ma manzo Allah zai yi raka'o'i guda 11 ke yi. Ba yana yin sallan dare ba? Allah ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Inna rabbaka ya'lamu, lalle Ubangijinka yana sanin cewa annaka taqumu adna min thuluthay al-layli, kana miƙewa kusa da biyu cikin ukun dare. An gane? Wa thuluthahu, da ɗaya, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu, gaskiya ne, da kuma rabin dare, wa thuluthahu, da ɗaya cikin uku, wa ta'ifatu min alladhina ma'ak, da wasu ɓangare cikin jama'ar da suke tare da kai, sahabbai kenan. Domin a farkon al'amari kun san manzo Allah sahabbai suna bin sa tare ake sallan. Kun gane? Domin wannan ita ce surar da ƙarshen ta ya shafe farkon. Eh, ƙarshen ta ya sha ayan ƙarshe ya shafe ayan farko. Domin ayan farko, qumil laila illa qalila, tashi ka tsaya a cikin dare ka heri kaɗan da ka rage, nisfahu aw yanqus minhu qalila, ko rabin sa ko ka rage a ciki, aw zid alaihi, ko ka ƙara akai, wa rattilil qur'ana tartila, ka karanta alqur'ani karantawa mai kyau. To yanzu kaga umarni aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa suke yi. Yaya muka gano da shi da sahabbansa suke yi? Ƙarshen ne. Ai Allah ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu. Ana ba da labarin abin da aka faɗa masa a baya kuna yi kenan. Wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatu min alladhina ma'ak. Sai ya ce wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar alima allan tuhsuhu. Allah ya san cewa ba za ku iya kididdige shi ba, ba ku iya ba. Fataba alaikum, Allah ya yafe muku. Faqra'u ma tayassara min alquran, yanzu ku karanta abin da ya sawwaka, ku yi sallah abin da ya gwargwadon abin da ya halatta. An gane? Alima an sayakunu minkum marda, an muku sauƙi ne da fa tare da manzo Allah suke wajibi kuma. Alima an sayakunu minkum marda, Allah ya sani da dama da a iya samun marasa lafiya a cikin ku. An gane? Alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi, akwai wanda kuma in sun yi tahajjud da daddare tare da kai, suka yi sallan dare kowane rana, da safe kuma suna kama hanya su je su yi buga-buga a doron ƙasa a nemo abin da za a ci. An gane? Alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Duk abubuwan da ake yi da safe ɗin nan, da Allah wanda yi da daddare ya isa yi? Ka kwana kana yi, sai annabin Allah. Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam shine zai yi maka wannan da daddare kuma ya tashi jikinsa garau, saboda shi ba irin yanayin ƙirar mu ba ne. Ina fata muna fahimta, ƙirarsa da Allah ya masa ba irin tamu bace. Don haka shi yasa yake da wasu abubuwa daban-daban irin daban nasa. To sai ya zamanto Allah ya sauƙaƙa wa sahabbai wannan aikin ba da su iya ba, su daina bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan, wanda ya samu dama zai iya yi, yayi. Shine faqra'u, yawwa, abin da ya sawwaka. To yanzu manzon Allah sai ya ci gaba shi yake yi. To shine ake baka labari a nan a gida manzon Allah yana yi, baya ƙarawa a Ramadana da wajen Ramadana. Mu kaga a Ramadana mun fi ɗaukanta sosai. An gane? To raka'o'i guda 11 nan annabi baya ƙarawa akan 11 a Ramadana da kuma wajen Ramadana. Na fulfulin da yake yi baya wuce 11. ‘Yan uwa, an fahimta? Yusalli arba'an, ga irin tsarin yadda annabi yake yin raka'o'in. Yana yin sallah raka'a huɗu, yayi raka'a huɗu. Fala tas'al an husnihinna, kar ka tambayi irin kyawun sallah, inji Aisha. Yanda annabi yake yi da kyawu, kar ma ka tambayi yanda yake inganta bautan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tsaya yayi karatu mai kyau, yayi ruku'i ya jima kuma ya nutsu, Ya ɗago a ruku'i, ya tsaya kan ba zai koma tafiya sujada ba, ya kyautata sujada ɗin kuma ya kyautata tafiyarta, ya kyautata ɗagowa, ya kyautata har ya kyautata har zuwa ƙarshe, assalamu alaikum rahmatullah. Annabi ya fi kowa iyawa. Shine kar ka tambaya dangane da irin kyawun sallan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. An gane wannan? To shine abin da Aisha take faɗa. Fala tas'al an husnihinna, kar ma ka tambayi dangane da kyawu, wa tulihinna, kar ma ka tambaya dangane da tsawon da sallan take, yana yin ta da tsawo, ya jima yana yi. Me wa ana fahimta? Thumma yusalli arba'an. Kun ga yayi huɗu a farko, to sannan ya sake yin huɗu. An gane? Shi ma hudun da zai sake yi na gaba. Fala tas'al an husnihinna, kar ka tambaya ma dangane da kyawu, ma'ana sun kai matuƙa wajen kyawu. Bar abin a zuciyarka ma, ba sai an tambaya ba. Sa irin yadda kake ji a zuciyarka wajen kyautatawa annabi yayi, kar ma ka tambaya, ka san irin kyawun sallah. An gane? Wa tulihinna, da irin tsawon sallan, kar ma ka tambaya, bari kawai Allah shi ya san yadda kyawun sallan take. An gane? Thumma yusalli thalathan. Dama ai ana yi guda goma sha nawa? 11. Ga huɗu a farko, ga huɗu a na biyu, raka nawa? Huɗu ga huɗu, takwas. To sai ya ce thumma yusalli thalathan, sa'annan sai ya sallaci raka'a uku. In ka haɗa ga uku ga takwas, nawa? 11 ya cika. Kun ga wanne ne wuturi a ciki? Wanne ne wuturi? Raka'a nawa? Raka'a uku shine mene? Wuturi. Ai wuturi abin da ake nufi shine abin da idan ka raba mutum biyu ba zai rabu daidai ba. Ɗaya wuturi ne, ba zai rabu mutum biyu ba. Uku wuturi ne, ba zai rabu mutum biyu daidai ba. Biyar wuturi ne, ba zai rabu mutum biyu daidai ba. Ko? Ai shine wuturi din. To yanzu yayi wuturi da uku. Kun ga wa'yancan wanda zai rabu wa mutum biyu daidai shine shafa'i. Yanzu huɗu shafa'i ne, biyu shafa'i ne, takwas shafa'i ne. Ba haka ba ne? To shi ne abin da yake nufi. Ina ga kama an fahimta. Qalat Aishatu, Aisha take cewa, yanzu a nan an fahimci salon soffan sallan manzo Allah na nan a karan a nan ko? An gane? To kai biyu, kai huɗu, kai huɗu, sai kai uku, ka cika guda 11. Qalat Aisha, Aisha tace, fa qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, atanamu qabla an tutir? Shin kana yin bacci ne kafin ka yi wuturi? An san wuturi ai ko? Dan da ka iya ka yi sallolinka, ka yi shafa'inka, ka yi shafa'inka, sai ka ajiye can ƙarshe, kuma kana da ƙarawa sai ka ƙara. Ba haka ba ne? Atanamu, kana iya yin bacci kuwa qabla an tutira, kafin ka yi wuturi, shin kana yin mene? Bacci. Qala, manzo Allah ya ce, ya Aisha, ya ke matata Aisha, inna ainayya tanamani, lalle idan duna na guda biyu suna yin bacci. Idan duna na guda biyu suna iya mene? Bacci. Wala yanamu qalbi, amma zuciyata baya bacci. Idan duna na guda biyu suna bacci, amma zuciyar manzon Allah ba ta bacci. Eh, me ya kun gane? Yanzu kaga kai da ka iya kwantawa yanzu ka kisfe, sai a canja ma position daga nan da kake bacci sai a kai ka can. Eh, ka farka ka dawo nutsuwa, ka ce waye kawo ni nan? Ba haka ba ne? To amma manzo Allah baya gafale. In yayi bacci zuciyarsa bata mene ba, bacci ba. An gane ko? Yawwa. Manzo Allah ya ce ido na da su iya rufewa, amma zuciya baya rufewa. Eh, muna fahimta ko? Wa fi muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim. Wa fi riwaya, a wata riwayan, anha lahuma, Bukhari da Muslim, anha, daga ita Aisha wadda ta rawaito wancan hadisin. Bukhari da Muslim suka rawaito, kuma hadisin Aisha ce. Kana yusalli, take cewa manzo Allah ya kasance yana sallata minal laili, da daddare, 10 raka'atin, raka'o'i guda nawa? 10.
Wa yutiru bi sajadatin, yana yin wuturi da raka'a ɗaya tak. Akwai bambanci? Duk ɗaya ne? Duk ɗaya ne? Goma sha nawa kenan? Can huɗu, huɗu, takwas, ga uku, goma sha nawa? Nan kuma 10 yake yi, sai ya yi ɗaya. Nawa ne? Na ji wani ya ce 12. Wa yarkau raka'ataini raka'atay al-fajr, sai yayi kuma raka'atal fajr. An san raka'atal fajr ai ko? Da asuba da ake yi bayan alfijir ya keto. In yi raka'atal fajr, fatilka 13 raka'a. To shine in ka hada da raka'atal fajr sai baka 13. Sai baka nawa? 13. To ƴaƴan uwa, barin gaya muku. Akwai wani hadisai da ku same su Bukhari da Muslim da aka ji ana cewa wannan yanzu kun ga ya ce guda 11. To sai ka ji wani hadisin kuma ya ce annabi baya wuce guda raka'a goma sha nawa? 13. To kar ka ruɗe. In ka ji an ce 13 yana haɗe da mene? Raka'atul fajr. An gane? Kun gane bayanin ko? Ta haka in ka ji wata hadisi, da ka ji wata hadisi ta ce maka raka'a 13, wannan kuma ta ce baya wuce raka'a 11, ka ce to ya abin ta ruɗa ne? Ba ruɗewa. In ka ji an ce raka'a 13, ƙara raka'a biyu na mene? Na raka'atul fajr. Masha Allah. Na kana daga hannu.
Malam, to amma misali waɗanda ba rakatan fajr suke yi ba, za su yi shafa'i raka'a 10, sai su yi wuturi raka'a uku, ya ba da 13. Kuma Wanda za su yi shafa'i raka'a 10, sai su yi wuturi raka'a uku, ya ba da 13 kenan.
Ban gane ba. Eh. A'a.
Lokacin
To ba haka ake ba, dai kai 11 wancan. Ka jira, akwai masu yi? Eh, a saɓani ne na malamai inda yan bi wannan. Da akwai sahabbai ma wanda suke da fahimtar 40. 40. Yanzu haramin Makka ai guda 27 suke yi. Eh mana. Matsawwa masallacin fadama nan daidai da na Makka suke da Madina 27 ne. Eh? Ban ji ba. To amma dai 27 ɗin suke yin abinsu a jalabta. Eh. Kasan ɗan adam yayi ta sallah yana tasowa ba ta ƙare ɗin nan ba. Wala wani dole ya yanke. Yawwa. Na'am.
Mutum da zai gogewa ma akan raka'a biyu ya tashi kawai cikin dawansa.
Dai iya dogewa? Ban gane ba.
Zai iya tsayawa a raka'a biyu akan nafila shi raka'a biyu ya tashi.
O ya dawwama akan raka'a biyu kawai. Sai ya cika da raka'a ɗayansa na yayi mana. Ai da mu samu hadisin gaba wanda manzo Allah yake cewa ka ɗauki abin da zaka iya. Har yana gargaɗi ma wani ya ɗiba abin da ta fa ƙarfinsa daga baya zo ya daina. Ka yi abu da kaɗan da kaɗan yana ƙaruwa yana ƙaruwa, kar ka fara ka dawo baya. In ka fara eh kai ka yi gaba har ran mutuwarka. Shine abin da ake so. Na ga kana ɗaga hannu.
Mana a ƙarƙashin tambayar nasa, ka tashi ɗaya ka yi biyu, ka yi raka'a biyu ko 10, iya abin da ya wajaba in ka yi.
Eh, a ƙarƙashin tambayansa.
Akwai abin da ya sauka daga bayan ka tashi za ka iya ka yi wuturi shi kaɗai.
Da ka iya.
Ka yi bacci ka tashi ka yi wuturi kaɗai.
Sosai ya halatta. Ba laifi. Ba ga a cikin Ramadana ma muna ɗan sallan tarawih sai wani da ta zo wuturi sai ya yanke. Sai da daddare ya je tashi ya abinsa. Ba laifi. Kun gane? Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ƙarƙashin wannan kuma, kamar da Albarnawa ya faɗa, za ka iya guda biyu sai kai wuturi, za ka iya guda huɗu sai kai wuturi, amma kai ɗaya ma ka wuturi ya yi.
Eh. Yayi.
Ɗaya kawai kai shi kenan.
Za ka iya wuturi da ɗaya, za ka iya da uku, za ka iya da biyar, za ka iya da bakwai.
Salamu alaikum.
Ne, wa alaikum salam.
Ina cewa malam, irin kama kara ne kana sauri kar alfijir ya keto.
Eh.
Tashi kawai ka yi wuturin ka kawai shi kenan.
Ka kana tsaye mana sosai. Ya halatta. Kama kara dab alfijiri yake to sai ka tuna maza ka tashi firgit sai ka yi abinka. Sosai. Magabata ba sa barin wuturi, suna kulawa da shi. Na'am.
Malam ne wanda yake wai in zai iya yi bacci, ya za ka tashi ka fara ɗin?
Ni na fara ba da dare ma na bacci ne?
Bai ka san
Dare na bacci ne?
A to.
Annabi wanda Allah ya ce yini ne wanda bai ba ya kada ni to kwanta ya ga.
Wato kun san kar ku ga abin da Baba Gaji yake faɗa, kuna ji? Kun san shi tsohon force ne, kuna ji? A kurkuku mun zauna tare da, kun san da gaske yake yi, kuna ji? Yadda kuka ga, bari yi bayani baba, yadda kuka je yake faɗa, kuna ji? Yadda kuka ji dattijan ne yake magana, wallahi da gaske yake yi. Domin yanzu kaga, bari yi bayani baba, barin ƙarasa bayani. Yanda kuka ga yake wannan bayani, wallahi tallahi za ka shigo masallacin nan sai ka samu an kulle nan da nan da ko'ina. In ka zo da ka samu Baba Agaji ne shi kaɗansa yana ta nafila. An gane? Kuma da daddaren ma na tabbata zai yi, domin gashi kun ga musulunta ne, amma yana da riƙon addinin inda baka tunani. Kuma sa'an nan duk wanda ya yi aikin force ya yi ritaya, a koyaushe akwai abin a jikinsa, akwai abin a jikinsa. An gane? Akwai wani wanda muka zauna da shi, babban abin nan force ne a kurkuku, babban mutum ne kuma. So ya ce in kana son ka bayar wa force wuya, shine ka ce masa zauna nan guri ɗaya baka komai, musamman soja, ce to ka kashe shi. Amma ka bashi wani aiki yayi motsi, yayi motsi, yayi motsi, to yanzu nan shine ka bashi abin da ransa yake so. In ba ka ba mutuwa gefe guda da yi. So irin wannan da ka ji an saba da kazar kazar, baccin ma wani lokaci yankewa za ta yi. To gwanda tashi a bauta wa Allah. Kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Allah ya sa mu dace. Kuma duk da ga wani abu zafi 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 zai yake, da gaske har jikinsa yake ƙoƙarin. So Allah ya kai mu madamacin ku. Ko ba ku so?
Bakwai nake in ban Wannan 11 da wannan dutse da na yi.
Yawa. Haka ne, in ya tashi din da gaske ne. Yawa, in ya tashi ni na yadda. To mu je karatu, Allah ya ba mu sa'a. Aikin alheri ne, Allah ya karɓa mana. To sai hadisin mu na gaba ko? Wa an Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yusalli min al-layli 13 raka'a yutir min dhalika bi khamsin la yajlisu fi shay'in illa fi akhiriha. Yanzu kuna ɗaya ɗan lura da irin siffan sallan manzala, mun fahimci guda biyu a baya, mun fahimci ayi huɗu, ayi huɗu, takwas kenan, ayi uku, 11 kenan ko? Kuma muka sake fahimtan ayi 10, ayi guda nawa kuma? Ɗaya. To ku sake jin kuma ga wata. Wa an Aisha ta, an karɓo daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda, ƙala take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yusalli min al-laili, yana sallah da daddare, 13 raka'a, raka'a guda goma sha nawa da uku, yutiru min zalika bi khamsin, daga cikin wannan yana yin wuturi da guda nawa? Guda nawa? Guda biyar. An gane? La yajlisu fi shay'in, a cikin komun kashinsa ba inda yake zama, illa fi akhiriha, face sai a ƙarshenta. Wutarin ake nufi guda biyar, baya zama sai ya mene? Sai a ƙarshe. An lura da wannan ko? 13 da aka ambata, kun gane matsalan 13? Me wa an fahimci wannan? Wa an Aishata radiyallahu anha qalat min kulli laylin qad awtara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fantaha witruhu ila as-sahar, muttafaqun alaihi. An karbo daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, qalat take cewa min kulli layli, min kulli layli, kowane dare, daga kowane dare, duk wani dare da take na manzon Allah, to qad autara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam face yayi wuturi a cikinta. Kowane dare Annabi sai yayi wuturi. Nan ma an fahimta? Kowane dare sai Annabi yayi mene? Yanzu ina wanda suke cewa wajibi ne wuturi, wannan yana daga cikin hujjansu, saboda Annabi baya bari sai yayi. Ba wani dare Annabi sai yayi.
Malam, ai shi wajibi ne.
Ba ka yawa eh. To ai su ba su ɗauke ta a haka ba, su kawai tunda suna tattara hujjar ne ai. Dan haka wannan ma sun daura ta, amma ba ku san wani abu ba. Kun ga irin wannan malaman da kuke kallo suke abin din, fatawansu a irin wannan tana da kyau. Yanzu in na ɗauke ta da muhimmanci, wajibi wajibi ko wajibi, zan batta? Wai nace zan batta? Kai yanzu ka yi bacci baka yi ta ba? In ka ɗauke ta wannan, in ka ɗauki wannan fatawan, ai da ka fara bacci kana ji da ka fara subhanallah, a'udhu billah, astaghfirullah, kuma da ka tashi ka yi. Amma yanzu da ka ɗauke ta a matsayin tatawu'i ba wajibi ba, ai shi yasa kake bacci. Kuma baka yi ma ka ji ba komai, ai na ajiye wajibin tun daga isha'i. Ko tunani ba zai kama ka ba. Ina fata muna ganewa. Yawwa. Fantaha witruhu ila sahar. Witirinsa sai ta tsaya ta ƙare zuwa ga mene? Lokacin sahur. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne. Yan uwa, an gane wannan aiko? Yawwa. Yanzu kamar maganan ka ne, ai ka ji ana ai. Witirin ta ƙare zuwa ga lokacin me? Sahur. A nan yanzu idan in kun lura lokacin sahur ai ake nufi ko? To kaga lokacin da ka ci abinci ka ƙoshi, dab alfijir yake, to ka gama komai da kuma sai ka tashi kai mene? Shafi'i da wutirinka. Allah ya kai mu lokacin Ramadana. Wallahi lokaci mai daɗin ibada kenan lokacin Ramadana. Ko? Kaga yi kai komai da komai, kuma sannan ka ajiye wutirinka sai lokacin da kai sahur ɗinka ko kafin ka yi sahur ɗinka ka tashi kai tayi, kai tayi, kai tayi, kai tayi, kai tayi. Ka ci abincinka ka tashi kuma ka tayi sallah. Ka yi raka'atul fajr kuma ka tashi ka je kai sallah. An gane? Ya Allah ka kai mu da imani da lafiya. To wannan hadisi muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله، لا تكن مثل فلان، لا تكن مثل فلان، كان يقوم من الليل فترك قيام الليل. متفق عليه. To ina wanda yi tambaya ɗazu akan mutum zai iya dawwama akan raka'ansa biyu? To ji wannan gargaɗin da manzo Allah ya yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, an Abdullahi bin Amru, an karbo daga Abdullahi dan Amru dan As radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda. Qala, Abdullahi dan Amru dan As ya ce, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya min. Me ya gaya masa? Ya Abdullah, ya kai bawan Allah, ya kai Abdullahi dan As, Abdullahi dan Amr dan As, ya kai Abdullahi dan Amr dan As, la takun mithla fulanin, kar ka taɓa yadda ka zama kamar wani, kar ka kwaikwaye shi. An gane? Annabi ya hana shi, kar ka kwaikwayi wani, kar ka zama kaman sa. Kana yaqumu min al-laili, ya kasance yana tsayuwan dare. Da yana tsayuwan dare, qiyamul layli, yana bautan Allah da daddare, ita nafila, ita nafila. Kuna ganewa? Yawa. Fatarakahu, daga baya sai ya fataraka qiyamul layli, sai ya zo ya bari, ya fasa. Kayi gaba ka dawo baya, asara ne. Me ba ana fahimta? Yawa. Annabi sai ya ce masa, kar ka yadda ka dinga yi, kar ka zama kaman wani. To kenan abin da ake koyar mana a nan wajen shine aikin Allah in an kama sai an mutu. Aikin Allah in an kama ba a bari har sai an rasu. Kuma duk abin da za ka iya ka riƙe shi, abin da ba za ka iya ba kar ka jangwabo wa kanka. Wani ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane rana sai na sauke Alƙur'ani. Annabi ya ce ba za ka iya ba. Zan yi ƙiyamun laili, zan yi kaza, duk Annabi ya ce ba zai iya ba. Har sai da ya zamanto ya dage, A kawai azumi ne ma. Sai da ya dage, na tsammanin azumi ne. Sai manzo Allah ya ce, to kai azumin Annabi Dawuda. Da ya ce kullun sai yayi. Manzo Allah ya ce kai azumi yau, gobe ka sha ruwa. Ya ce wallahi ni ta kasa mun kullun kawai da ranar azumi ne har in mutu. Annabi ya ce a'a, kan rayuwa ta maka tsawo, za ka ji jiki ka zo ka wurgar. Ya nace zai iya. To yadda ya jawo, annabi ya ce to kai biyu, ai ka kai kwana 2, gobe ka sha ruwa. Kaga kai kwana 2 kana ci abinci, na gaba kwana 1 ka ci abinci. Duk annabi ya gaggawa masa mai sauƙi yaki. Sai ya ce na ce waye? Sai manzo Allah ya ce to ba kai azumin Annabi Dawuda, yau kai gobe ka sha ruwa, yau kai gobe ka sha ruwa. Shi a hakan ma ta kasa masa, amma annabi ya ce to babu azumin da tafi wannan, haramun ne kai azumi kullum kullum. To ya tsaya a wannan, amma a lokacin baƙi yake ba so yake ba, shi kullum kullum din ya fi so. Annabi ya ce to wancan din haramun ne, wannan da ka tsaya. Sai da ya kama yin azumin, ya ce tunda yana cikin ƙuruciya ne, sai Allah ko ya tsawaita rayuwarsa. Gashi ya ɗauka wa Allah alƙawari. Sai da ya ji jiki, ya ji jiki, daga baya ya ce kai, ya ce ina ma da na bi shawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi na ɗiba, manzon Allah ya rasu. Ta fi ƙarfinsa, ya kama ya tsaya. An gane? To alaikum bima tutiqun, ku riƙe abin da za ku iya, kar ka ɗibi abin da ya fi ƙarfinka, wanda in ka yi gaba kuma ka dawo baya, ci baya kenan. Ana son daga ƙanƙani, in ka ji kayi da ka iya sai ka ƙara, in ka ji kayi da ka iya sai ka ƙara, har ka yi abin da yake daidai da kai. Ina fata muna ganewa. Kar ka ɗibo wadda tafi ƙarfinka. An gane wannan? Yawwa. Fataraka qiyamal layl, da haka daga baya sai zo ya bar qiyamul layli. Kun ga manzo Allah ya ce kar ka zama kaman wani, ka fara ka bari, a ba su. To Allah ya yafe mana. Wa an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam awtiru ya ahla alquran fa inna Allah witrun yuhibbul witra. Rawahu al-khamsa wa sahahu Ibn Khuzaimah. To ga wata hadisi. Wa an Ali radiyallahu anhu, an karbo daga Ali dan Abi Talib, Allah ya kara mishi da kanin wa? Kanin waye? Kanin manzon Allah. Radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce autiru ya ahlal Qur'an. Allahu akbar. Ku yi witiri ya kuma abota alqur'ani. Ku yi wutiri ya kuma abota alqur'ani. Fa inna Allaha witrun, saboda shi Allah witiri ne. Ma'anan witiri Allah ɗaya ne. Ko? Allah ɗaya ne. Yuhibbul witra. Da haka Allah yana son witiri. Inna Allaha witrun yuhibbul witra. Allah witiri ne, yana son witiri. To kun ga ko da shan ruwan azumi zaka yi, ba ana son a ci dabino ba? To ana son ka ci wutiri, ko ka ci ɗaya, ko ka ci uku, ko ka ci biyar, wa hakaza wa hakaza. An gane? Ana son witiri. Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya ce ba fa wannan yana gwada cewa duk wani abu ne in da kai sai kai wutiri wutiri ba. Amma wasu malamai suka ba ruwansu, su kawai Allah ya ce shi wutiri ne, shi ɗaya ne, haka yana son koma bai wutiri. Wallahu a'lam. Allah dai yana son wutiri ko? Rawahul khamsa, malamai biyar suka rawaito, wa sahahu Ibn Khuzaima. Ibn Khuzaima ya hadisi ne ingantacce, amma gaskiyar magana hadisi ne hasan. Hadisi ne hasan, bai kai darajan hadisi sahihi ba. Na'am, an gane wannan hadisin? Mu je gaba ko? Muna bayani daidai akan nafilfili ko? Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ij'alu akhira salatikum bil laili witra, ku sanya ƙarshen sallanku da daddare ya zamanto mene? Witri. Inji Abdullahi dan Umar, ya rawaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ij'alu akhir salatikum bil layli, ku sanya ƙarshen sallan ku na dare ya zamanto witri. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin ma Bukhari da Muslim ne. Yanzu ina bayanin wannan hadisi? Ku ji da kyau. Kayi shafa'i, kayi shafa'i, kayi, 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 an gane? Da kai, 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 to sai ka yi ka me makullin sallanka, ka rufe ta wutiri. Me ya kun gane? Makullin sallan gaba ɗaya an gama kenan, shine mene? Sai ya wutiri. An sa kwado, an gama sallan daren yau. To idan mutum kuma ya yi wutiri, ya tashi kuma da daddare yana da buƙatan ya sake yin wani sallah, yaya zai yi? Zai sake yin wutiri ne? Yaya zai yi? Ai manzo Allah ya ce ku sanya sallan ku ta ƙarshe shine mene? Wutiri. In kai nafila, kai nafila, raka biyu kai idar, raka biyu kai idar, ko raka huɗu kai idar, ko raka takwas kai idar, wallahu alam, ko raka 10 kai idar, ba ka cike ta ba, to sai ka zo ka yi wutiri. To da kai wutiri ka cike sallanka, da daddare kuma sai Allah ya sa ka sake tashi kuma kana son ka sake yin wani sallah, yanzu haramun ne ka yi ko kuma ya halatta? Za ka yi? Za ka yi, amma yaya za ka yi? To bari gaya muku wanda za ku yi. Sai ka ɗauki raka'a ɗaya tak ka jin ka yi, ka yi sallama. Me ya kun gane? Ka yi raka'a ɗaya, ka yi sallama. Ka mai ɗauwa, ka cika wancan. In raka'a uku ne ta zama nawa? In ta zama huɗu ta zama wutiri? Kaga ka kauda ita daga wutiri ta koma me? Yawwa. Kun gane? In raka'a biyar ne, in ka ƙara ɗaya kai ta zama shafa'i. To raka'a ɗaya za ka yi. In ka yi raka'a ɗaya to ta zama shafa'i, sai ka ci gaba da ɗaura, ka ci gaba da ɗaura har sai ka yi. In ka gaji, ka gaji, ka dakata, to sai ka sake kulle ta da wutirinka. Ko raka'a ɗaya wutiri, ko raka'a uku wutiri, ko raka'a biyar wutiri, ko haka za wa haka za dai. An gane? Shine ij'alu akhira salatikum bil laili witra, ku sanya ƙarshen sallan ku na dare ta zamanto witri. Yan uwa, an gane wannan hadisin ku? Wa an Talq bin Ali radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا وتران في ليلة. رواه أحمد والثلاثة وصححه ابن حبان. To kun ga hadisin ne yana ƙarfafa wancan ne. Bazala an kace an karɓa na mu ya ce an Talq bin Ali, an karbo daga Talq dan Ali radiyallahu anhu qala, Allah ya kara mishi da ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la witrana fi lailatin, babu wutiri guda biyu a cikin dare ɗaya. Ba wutiri guda biyu a cikin mene? Yawa. Ai bayanin mu na bayani, ka yi wuturi ka kulle sallanka, kuma ka tashi za ka sake yi, muka ce sai ka ƙara raka'a ɗaya iya zama na baya mene? Yawa, ya ka warware wancan, sai ka zo ka ɗaura, ka ɗaura. Kaga in ka ɗaura, ka ɗaura kuma sai ka gaji da ka ƙarasa, sai ka cike ta da me? Wuturi ɗaya. Shikenan. Dan ba a yin wuturi guda biyu. Ka yi wuturi a farkon dare, ka sake tashi, ka sake sallah, ka sake kulle wuturi. A'a. Kuma in kun lura, implication ɗin da ake gudu ɗin, yanzu idan ka yi sallah yanzu, kai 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 ka gama, sai ka kulle ta da wuturi, saboda manzo Allah ya ce ku sanya sallan ku ta ƙarshe ta zamanto na dare mene? To yanzu kaga ka yi ta, in ka tashi da daddare kuma ka sake, ka sake, ka sake, ka ɗaura, ka ɗaura, ka ɗaura sallanka. To yanzu ɗaura sallan nan da ka yi ta yi, kuna ganewa? Sai ka ce to ga manzala ya ce a cike ta da wutiri ƙarshen sallah, to yanzu zan rufe ta, kuma ka yi wutirin a baya. In ka haɗa guda biyu, ka ga manzala ya ce la witrana fi lailatin, a dare ɗaya ba wutiri, ka yi a baya ka sake a gaba. Dole sai ka yi irin abin da muka faɗa, ka warware ɗaya, ka ƙara ɗaya, ka warware wancan ɗin daga wutiri ta koma shafa'i. Sai ka zo ka jera, ka jera, ka jera. Yanzu kaga in ka rufe ta da mene? Wutiri, ka aiki da dukkan hadisan gabaki ɗaya. Kamar dai an fahimta. To.
وعن أبي بن كعب رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوتر بسبح اسم ربك الأعلى وقل يا أيها الكافرون وقل هو الله أحد. رواه أحمد وأبو داود والنسائي وزاد: ولا يسلم إلا في آخرهن. ولأبي داود والترمذي نحوه عن عائشة رضي الله عنها، وفيه: كل سورة في ركعة، وفي الآخرة قل هو الله أحد والمعوذتين. Wannan hadisi shi ma an karɓo shi daga Ubay bin Ka'ab, Ubay dan Ka'abin radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi da. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yutiru bi sabbih isma rabbikal a'la, yana yin wutri da sabbih isma rabbikal a'la. An gane? Wa qul ya ayyuhal kafirun, da kuma suran qul ya ayyuhal kafirun, wa qul huwallahu ahad, da kuma suran qul huwallahu ahad. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito, da kuma Abu Dawud, da kuma Imam Nasa'i, da kuma Imam Nasa'i. Wa qala wa zada, ya ƙara ya ce wala yusallimu illa fi akhirihinna, baya yin sallama sai a ƙarshen su, in yayi sai sallama. Wali Abi Dawud, arwaya Abi Dawud wa Tirmidhi nahwuhu, irin wannan hadisi ne, an Aisha, daga Aisha, hadisin Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda. Wa fihi, a ciki, kullu suratin, kowace sura, fi raka'atin, kowace sura a raka'a ɗaya. Wa fil akhirati, a ƙarshen kuma annabi yana karanta qul huwallahu ahad, yana karanta qul huwallahu wal mu'awwadhatayn, da kuma qul a'udhu bi rabbil falaq, da kuma qul a'udhu bi rabbin nas, shine mu'awwadhatayn. Amma yan uwa, wannan hadisin fa malai ya ce hadithu Aisha fihi da'fun, akwai rauni a cikin shi. Walahu shahidun, amma akwai wani hadisi wanda kuma ya zo ingantacce yana ƙarfafa shi, shaidan cewa lalle hadisin ba lalacecce ba ne. Wa qala al-Uqayli, Uqayli yake cewa isnaduhu salih, isnadin sa lafiyayye ne. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar ya ce hadithu Ubay, hadisin Ubay asahhu min hadisi Aisha, yafi inganci akan hadisin Aisha. Kun ga hadisin Ubay na saman nan yafi inganci akan hadisin Aisha na ƙasa wajen rawaitowa. Wa qad sadaqa al-muallim hadithaini fi ma yaqra'u fil witri. Aka malam ya kawo wani hadisin akan abin da ake karanta a witri. Ahaduhuma an Ubay bin Ka'ab, ɗaya an Abu Ubay bin Ka'ab wanda makaranta dazu, wanda annahu kana yaqra'u bisabbih isma rabbikal a'la, ya kasance yana karantawa yutiru bisabbih isma rabbikal a'la ko yawwa. So da haka ba matsala, mutum zai iya yin sallah da shi, ba matsala ba ne, an gane? Amma hadisin Aisha shi akwai ɗan rauni kaɗan a kansa. ‘Yan uwa, kun fahimci wannan hadisin? Yawa, tun da dama Aisha hararre ne a tsakanin abin nan masu yin sallah, cewa ana yin qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu ahad, ai ko ana yi, wannan abin ya shahara tsakanin masu witiri, majority a ƙasar nan ma abin da ake yin witiri da shi kenan. Na'am, alaikum salam. Eh, mafi yawa da shi ake yi, da shi ake, shine a littattafan fiqhu wanda ake karantawa gaban malamai. Insha Allah mu je gaba ko? To ku dinga duba mana lokaci. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أوتروا قبل أن تصبحوا. رواه مسلم ولابن حبان: من أدرك الصبح ولم يوتر فلا وتر له. نعم. وعن أبي سعيد الخدري، أنكر بودك أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، الله يقرأ مشده، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، للي النبي صلى الله عليه وسلم ياتي: أوتروا، كي وتري، قبل أن تصبحوا، كافنكو واي غري، كي وتري كافنكو me kafin alfijir ya keto, kafin alfijir ya keto ku yi wutirin ku.
Wannan kan dama abin da ake so kenan. Rawahu Muslim, Muslim ne rawaito. Shikenan magana hadisin. Wal Ibn Hibban, a ruwayan Ibn Hibban, man adraka subha, wanda duk ya riski asuba, walam yutir, amma bai wutiri ba, fala witra la, bai da wutiri gare shi. Aka faɗa isnaduhu sahihun, hadisin isnadin sa mai kyau ne. Amma fa kuna ji, an samu cikin wasu sahabban manzala sallam, na tsammanin Umar dan Khattab ne, ya ma shigo masallaci ya manta bai yi wutiri na jiya da daddare ba, har an yi iqama ya ce a tsaya a jira shi, sai da ya raka'an ya idar da wutirin ya zo ya ja sallah. A cikin Muwatta ne ina tsammanin. An gane? Albiji yake ture sallar asuba ma. Eh? Sosai. Rabi da ai mantawa kai ba da son ka ba ne. Amma inda gangan ne ai to shi ne kaga wannan. Yawwa. An fahimta? To. Larura ya shiga ciki. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نام عن الوتر أو نسيه فليصلي إذا أصبح أو ذكره. رواه الخمسة إلا النسائي. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abi Sa'id al-Khudri. An karɓo shi daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man nama anil witri, wanda duk yayi bacci gabarin wutiri, wanda duk yayi bacci gabarin sallan wutiri bai yi ba, au nasiyahu, ko kuma ya manta shi, au nasiyahu, ko ya manta bai yi wutiri ba, to falyusalli idza asbaha, yayi sallah idan ya wayi gari. Falyusalli, yayi sallah, idza asbaha, idan ya wayi gari, au zakara, ko kuma idan ya tuna. Kun gane kuwa?
Malam, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yanzu misali ko da ƙarfe 8 ne in ya tuna bai yi ba, zai iya yi kenan?
Eh, ban gane ba.
Yanzu misali bayan sallar asuba bai tuna ba sai da ƙarfe 8 ko 7, zai iya yi kenan?
Eh. Eh. Zai biya mana. Ai shine kun ga bayanin da na muku a na baya, wanda na kawo muku cewa ina tsammanin Umar dan Khattab ya biya? Yawwa. To kun ga a wancan hadisin ana magana na ganganci ne, wannan hadisin kuma tana maganan kamanta ne. Mun gane? Wancan ta ce in dai an wayi gari to ta wuce maka. Wannan kuma ta ce mene? Yawwa. Me an gane? Wannan in ka manta ne. To amma kun san manzo Allah ai yana biyan sallan dare in bai samu dama ba, baba a gaji. Kun gane baba? Ka saba yin sallah da daddare to baka samu kayi ba. To da safe sai ka tuna da rana zaka iya biya. Muna gane ba? Ko da a Ramadana ne zaka iya biyan abunka. Sallan da ka saba yi da daddare baka samu kai ba, da safe ka biya abunka. Mantuwa ne, rashin lokaci ne, wallahu a'lam. Me wa ƴan uwa an gane karatun? Shine man nama anil witri, wanda ya bacci gabarin witri bai yi ba, aw nasiyahu, ko kuma ya manta, to falyusalli, ya sallace ta biya, idza asbaha, in ya wayi gari, aw zakara, ko kuma idan ya tuna. To wannan haka ne abu insha Allah.
Misal salatin maktuba.
Na'am.
Misalin sallar farilla.
Eh.
Wani ya yi daidai da sallar farilla, kai ma kai bacci ko ka manta lokacin da ka tashi.
Sosai. Kaga na wannan ma haka ne, saboda ka saba sallan maktuba farilla in ka manta, manzo Allah ya ce man nasiya, wanda ya manta bai sallah ba, auna ma'anha, ko yayi bacci gabarin ta bai samu yi ba, To duk lokacin da ya tuna ya tashi ya biya. Wannan daidai yake da wannan magananka, an gane? Yawwa. Na'am. Ina ga shikenan ko? To Allah ya yi albarka wa abin da muka karanta. Allah kuma ya yafe mana kurakuranmu. Ina ga mun ja lokaci, a nan ya kamata mu tsaya. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum rahmatullah. Sai goben Allah kai mu.